Daga cikinmu akwai wanda suke shirin yin aure. Ina son in gaya musu maganar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayar, Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya maimaita, inda yake cewa ittaqillaha, ku ji tsoron Allah. Ku tuna kuna son juna ne tsakani da Allah. Kar ku manta da wannan. Kada ku aikata abin da zai ɓata wa Allah rai. Kada ku yi zagi, kada ku yi kururuwa, kada ku yi ihu, kada ku yi ife-ife. Kada ku zama masu cin mutunci. Wannan shi ne a mutunta juna. Wannan nasiha ce daga Allah da kansa, mahaliccin da ya yi mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa, wanda shi ne mafi girman halitta, mafi ɗaukakar dukkan annabawan Allah, yana cewa, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Ma'aurata, ku girmama junanku, ku cika haƙƙin junanku. Don haka, insha Allahu irin wannan zaman zai kasance wanda Allah yake so. Sannan daga cikin banda ango da amarya akwai dangi, akwai dangin ango, akwai dangin amarya. Sai kun zama masu haƙuri, sai kun kau da kai akan wasu abubuwan. Domin akwai iyalai biyu daban-daban a kowane aure. A zahirin gaskiya, idan kuna da kusanci da juna ba ma a bari a yi aure, domin hakan zai sa ku zama muharramai. Allah yana so ku haɗu da wasu, yana son ku haɗa zumunta, yana son ku cika ibadar da aka sani ta kula da dangunanku ta hanyar ba ku wannan damar. Kwanaki ina magana da wasu matasa da ba su san sunayen kakanninsu ba, sai na ce musu, shin kun san cewa sanin sunayen 'yan uwanku ibada ne? Mecece dangantakarku da wancan kawun? Sai ka ji sun ce, ai matar yayan sirikin ƙanwata ita ce ‘yar wani ko kawu wani. Kai yana da wuyar ganewa, amma za ku samu lada don sanin wannan da kuka yi. Kun san me yasa? Domin sai ka san dangi ne kawai za ka iya cika haƙƙin dangi. Ina nufin ta yaya zan iya cika haƙƙinka idan ban ma san alaƙar da ke tsakanina da kai ba? Don haka, za mu kasance ne da alaƙa. Za a samu lada ne saboda yana da wuya ka gane dangantakar mutanen da kuke alaƙa da su ta nesa, wanda kuke kusa ma tana da wuya. Saboda haka akwai lada mai girma. Kada ku kasance masu tayar da hankali game da abubuwa. Kada ku ce komai sai ya zama yadda kuke so. Dole ne ku koye shi, ibada ne, menene? Ba abu ne da yake farilla ba ko haramun, wani abu ne daban. Wurin da ake cin abinci, abincin da za a ci a wani lokaci da dai sauransu. Kuna iya samun canji nan da can. Ba babban abu ba ne. Kawai ku yi farin ciki kuma ku yi rayuwa.